Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sadinaf na marubuciya Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda murmushin da bai yi niyya ba ne ya suɓuce masa, saboda duk lokacin da ya ji an tuno masa da Nafisarsa, yakan kasance cikin nishaɗi. Kai fa ba ka rabuwa da wasa, kamar wani yaro. Ya Minal? Lafiyar ta lau guy, ka shigo, ka shigo mana. No, a hanya nake, wata magana na zo mu yi da kai. To Allah ya sa lafiya. Akwai matsala Al'amin. Gaba ɗaya mami ta canza min tun da aka fara maganar auren nan. Na rasa gane kanta. Nisawa Al'amin ya kafin ya ce, banda abinka, ta yaya za ta nuna maka goyon baya 100%? Ai sai duniya ta zage ta. Kamar ya? Ya ce cikin mamaki. Bari ka ji, in mami ta nuna goyon bayanka a wannan auren, ya kake tunanin Nafisa za ta ɗauke ta? Hakan da mami ta shi ne daidai, saboda a yanzun Nafisa tana buƙatar mashawarci da masu tausasa mata zuciya, kuma kai kanka ka san ba ta da wata makusanciya sama da mami. Idan mami ta nuna tana son wannan auren, lokacin Nafisa za ta san ita marainiya ce, kuma a lokacin za ta yi kukan maraici. Hakan da mami take shi ne zai sama muku zaman lafiya. Shi ne zai tausasa zuciyar Nafisa. Shawarwari Al'amin ya ci gaba da bashi masu amfani sosai, kuma ya ji daɗi ya gamsu da hakan. Sun daɗe suna tattaunawa kafin su yi sallama ya tafi. Shirye-shiryen bikin na ta ƙaratowa, shiri ake na musamman daga kowane ɓangare. Kaya na gani na faɗa su mami suka sake wa Nafisa, hatta da cokali sabo aka sake mata. Haka nan big sister ta yo mata wasu order English wear, sexy dressing masu azabar kyau, akwati guda ta yi mata, ga kuma gyara na musamman da ta fara, amma big sister ta dakatar da ita, so suke sai an kawo amarya kafin su ƙare amarcinsu. A wannan lokacin za a yi mata gyara na musamman da zai kasa bambance ta da amarya. Yawanci kullum Nafisa sai ta kulle a ɗaki ta yi kuka, ganin da gaske fa Sadiq ɗinta wata zai aura. Kishi yakan ciyo ta, musamman ma yanzu da bai cika zama sosai ba saboda gabatowar biki. Addu'ar da take yi ne a koda yaushe yakan rage mata raɗaɗin abin da yake damunta. Ɓangaren momin Aisha ma ba baya ba, don shiri take na musamman a kan bikin tilan 'yar tata. Kaya na gani na faɗa aka sai mata, hakan ya sake fasa kan Aisha. A ganinta ta zarce Nafisa ta ko'ina. Momi ba kunya take zama ta koya mata yadda ake salo-salo na kwanciyar aure da makirce-makircen da za ta yi ta ƙwace mijinta. Maganinta kuwa Aisha har gajiya take da sha. Don wani abin in Momi ta bata zubarwa take, musamman ma marasa daɗi. Don ubanki ina miki gata kina gwasale ni. Wannan abin da nake baki shine martabarki, da shi zaki yaƙi ki mallaki mijinki a hannu, in dai yana jin ki daidai sai abin da kika ce masa. Ɓata fuska Aisha tai tana turo baki ta ce, haba Momi, ni fa gaskiya na gaji da shan wannan abin. Kin san Allah in baki sha ba za a ji kanmu da ke. Kin san nawa na kashe na karɓo miki wannan maganin? Wannan shine babban gatan da zan miki, na gyara ki sosai yadda zai bambance mata da muna mata. Turo baki tai ta kurɓa ɗaya tai ta furzo da shi ta ce, gaskiya Momi ki bani wani, amma ban da wannan, sam wannan ba daɗi. Ai ba don daɗi za ki sha ba, daɗin yana gado. Wannan da kike gani bi ta zaizai kenan, amfaninsa ya fi rashin daɗinsa. Ƙawar Momi ta ce tana kuma kai mata shi baki. Jin an ce bi ta zaizai ne ya sa Aisha ta rintse idanunta, ta shanye tana yamutsa fuskarta kamar za ta yi kuka. Shewa ƙawayen mominta suka saki suna sake faɗa mata amfanin abin da ake bata. Yau aka je jeren Aisha, ƙawayen mominta da ƙawayenta suka cika motoci. Aka tafi jere, already dama mami ta sa an kai musu abinci tun kafin su zo shi yasa. Nafisa ko tana part ɗinta ta sa karatun Alƙur'ani, shi yasa sam bata ji shewar da suke saki ba. Haka suka gama jere, masha Allah, ita ma ba ƙaramin ƙoƙari daddynta ya mata ba. Dan kaf ɗakunan part ɗin an cika mata su da ƙayatattun furnitures masu kyau da tsada. Sima ƙawar Aisha ita da Halimansi suka kwashi jiki gulma ɓangaren Nafisa.
Tana zaune tana jin karatun Alƙur'ani, ta ji bugu, a natse ta miƙe ta nufi ƙofa. Cikin muryarta ta masu aji ta ce, su waye? Baƙi ne, Sima ta ce tana zabgawa ƙofar harara. A natse ta buɗe musu ta ce ku shigo, bata jira cewarsu ba ta yi gaba abinta. Tun daga sama su Sima suka ƙare mata kallo don wata irin riga ce a jikinta. Ta yi matuƙar fitar da shape ɗin jikinta. Ga kunnenta da wuyanta maƙale da danƙareren dirham, awarwaron hannunta ma kaɗai abin kallo ne. A fakaice suka shiga ƙarewa falon nata kallo sosai suka jinjina dukiyar da aka kwashe. Sima jikinta har rawa yake wajen ɗaukar rahoto. Allah Allah take ta je ta ba Aisha labari. Juyowa ta wannan karan fuskarta a ɗan sake ta ce, sannunku, ya hanya? Lafiya lau. Ƙawayen amarya ne, mun zo jere muka ce bari mu leƙo mu gaisa. Halimansu ta ce tana sake ƙarewa falon kallo inda idonta ya sauka akan wani makeken hoton Sadiq da Nafisa ya rungumo ta a jikinsa. Ya mata wani irin kallo. Sima ko sai wani yatsune-yatsune take tana hura hanci sai ka ce an mata dole ta zo. Zahiri kuwa tsantsar hassada ce take taya ƙawarta. O sannunku fa. Ya ƙanwar tawa? Nafisa ta ce cikin murmushin yaƙe. Dan sosai kalmar ta dake ta amma ta daure. A hankali ta shiga ƙwalawa mai aikin da kira uwani kamar ba ta son yin magana. Sima ta zo iya wuya don gani take kamar shan ƙamshi take musu. Halimsi kuwa tuni ta ji Nafisa ta burge ta, simple ba wata hayaniya, ga ta da aji. Cikin kulawa Sima ta miƙe ta ce mu mun wuce, sai mun zo kawo miki amarya. Allah ya kawo ta da alkhairi, mu haɗu mu faranta wa mai Sadiq rai. Amma ko ruwa ku tsaya a kawo muku mana. Nafisa ta ce tana sakin wani murmushi. Sima fa ba haka ta so ba. Dan sosai ta so ta ga ɓacin ran Nafisa amma ta gaza. No, mun gode, tafiya za mu yi. Okay, ku gaida gida, ku ce ina maraba da zuwan ƙanwata gidan mijina. Sima saboda takaici kasa magana ta yi, dan ta zo iya wuya. Halimsi ce ta yi ƙoƙarin ya fito yaƙe ta sa a fuskarta ta amsa jiki a sanyaye suka fita. Suna fita Nafisa ta saki dariya. Dan tana sane ta musu haka sarai ta kula da yadda suke wani yatsune-yatsune. Ga wata 'yar iskar shiga da suke sun ɗame jiki. Kana ganin su ka san tarbiyya ta yi ƙaranci. A ranta tana mamakin me Sadiq ɗin da zai yi da irin waɗannan 'yan matan. Sima suna fita jikinta har rawa yake yi wajen nemo lambar Aisha. Bugu ɗaya kuwa ta ɗaga, don dama ita ta tura su ɗauko mata rahoto. Ƙawata, kin ga kishiyarki kuwa? Wallahi duk yanda muke zato ta wuce nan. Dariya Aisha ta sake cikin jin daɗi ta ce, ai dama na faɗa muku Sadiq ba wata matar ƙwarai ya ajiye ba, shi yasa kuka ga ya susuce a kaina ai. Ba a banza ba, yanzun dai ku bani labari wace 'yar ƙauyen ce. Duk da na ji an ce 'yar uwarsu ce, ƙila ma irin auren nan ne aka maƙala masa ita. Baya so shi yasa yanzu zai auro matar so. Ta ƙara ce tana sakin dariyar izgili. Halimsi kallon Sima ta yi da ta yi saroro tana jin Aisha tana ta kuri da kuranta kanta. Sam ba su samu damar faɗa mata abin da za su faɗa mata ba ta kashe. Ko a fuska Nafisa bata nuna wa Sadiq komai ba da ya dawo. Haka ta tare shi cikin kulawa ta taimaka masa. Ya yi wanka ya canza kaya, dinner suka yi ta feeling ɗinsa as usual. Tana rungume a jikinsa suka dawo falo, a ƙasan kafet ya kwantar da ita ya matashi da kanta. Cikin kasalalliyar murya ya ce, heartbeat, jikina ciwo yake, zirga-zirgar nan ne ta sa ni ciwon jiki. Wani dunƙulallen abu ta haɗiye a maƙogwaronta ta daure ta ce, ayya sannu honey, ko na ma tausa? Da na ji daɗi kuwa heartbeat. Ya ce yana lumshe idanunsa. Bata sake cewa komai ba ta fara mishi tausa. A hankali, ya lumshe ido yana jin daɗin tausar da take masa da hannunta masu laushi da taushi. Ringing ɗin da wayarsa ta yi ne ya sa shi miƙewa yana ɗaukar wayar ya kalli Nafisa. Dan ya san ta ga wani suna ne a jikin wayar. Wani irin kishi ne ya tokare mata, tana jin kamar ta ihu. Rejecting ya kafin ya ajiye ta sake kira. Ka ɗaga mana, Nafisa ta ce tana ɗaure fuska tamau. No, wannan lokacin naki ne ai. Wani kallo ta masa ta tashi ta bashi waje, tsirawa wayar tasa ido yayi. Bai jin zai iya ɗaga wayar wata mace a falon Nafisa. Yana ganin tamkar cin fuska ne a gare ta. Switch off ɗin wayar yayi a ransa yana tunanin rigimar da za su yi da Aisha gobe. Ɗakin Nafisa ya nufa, kwance ya same ta ta rufe fuskarta da filo. Tausayinta ya kama shi, a hankali ya zare filon yana kwanciya a jikinta ya ce, heartbeat, me yasa kika taso kika bar ni? Kin san ina buƙatar ki kusa da ni. Wani malalacin murmushi ta saki tana jin ya ma raina mata wayo.
Wannan karan kasa shiru ta cikin jin haushi ta ce, "Oh, ba ma godiya ka zo yi min ba, na baka guri ka sha iska. Haba gimbiyata, da wa zan sha iska yanzu in ba da ke ba? Please, ki yi haƙuri kin ji?" Ya ce yana maraicewa. Maimakon ta ji sauƙi, wani ɓacin ran ta sake ji. Duk yanda ya so shawo kanta ƙi ta yi. Bisa dole ya haƙura ya ci gaba da lallashinta don ya san yau an kai ta bango ne. To shirye-shiryen biki suna ta ƙaratowa ta kowane ɓangare. Duk yadda Aisha ta so Sadiq ya halarci taron event ɗinta ƙi ya yi. Sai guda ɗaya da abokansa suka shirya musu Amina Event Center. Sosai suka yi kyau kamar ka sace suka gudu. Ba kunya amarya ta tiƙi rawarta ita da ƙawayenta. Sai da ya janyo ta ta fito, kallon ta ya kishi na kama shi. Dan kayan sun kama ta jikinta sosai. Ransa haɗe aka tashi yana ta mata masifa a cikin mota. Ƙwafa Aisha dai tana cewa, "Ka kusan zuwa hannuna wallahi." Cikin dakakkiyar shadda fara tas ya fito, sai sheƙi yake fuskar nan tasa, sai murmushi yake zubawa. Nafisa da ta ci wani ado na ɗan uban lace ga gwalagwalai hannu da wuya. Ta kalle shi tana jin kamar ta feshe da kuka. Wai Sadiq ɗinta za a ɗaura wa aure. Sosai zuciyarta take tiriri da ƙuna, tana jin kamar ta ihu ko za ta ji sauƙin abin da take ji a ranta. A hankali ta shiga karanto sunayen Allah tana ɗauke idonta daga kansa. Yana zuwa ya rungumo ta jikinsa yana shinshinarar ta. Don wani irin ƙamshin da take mai ɗaukar hankali. Ga fatar jikinta ta sake canzawa saboda gyaran jikin da ta fara. "Gimbiya, kin yi kyau sosai." Cikin sanyin murya ta ce, "Na gode." Ya kalle ta yana sake jin kamar kar ya fita. A sanye ya yi mata sallama ya wuce saboda abokansa suna ta damunsa da kira. Yana fita ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. Big sister 'yar uwa tana ta bubbuga mata bayanta. Sauran sisters nata da suka zo daga Yola suka taru suna ta yi mata nasiha da wayar mata da kai sosai, suke ƙara ɗora ta akan kissa da salon zama da miji da kishiya. Ta ji daɗi kuwa sosai, ta saki ranta ana hidima da ita. Ƙarfe 11 PM aka ɗaura auren Abubakar Muhammad Ɗan Fillo da Aisha Alhaji Bala a bisa sadaki 100,000. Wata guɗa ƙawayen Aisha suka saki ana ta shewa, ita kuwa sai murmushi take zubawa. Yau burinta ya cika. Bayan ɗaura aure ne angwaye suka tafi reception. Momi Aisha kuwa shagali ake sha, bikin 'ya guda, sai tiƙar rawa suke ita da ƙawayenta. Suna yi suna shewa irin tasu ta gogaggun mata. Ƙarfe 6 na yamma aka zo ɗaukar amarya, sam ba kuka a idanunta. Aka kai ta wajen mominta. Ba wani nasiha ba komai, momi ta ce su wuce. Ai nasiha ta ƙare, tunda ta gyara 'yarta shine babban nasiha. Ba wata addu'ar kirki aka wuce da Aisha gidanta. Direct part ɗin Nafisa aka nufa da ita, inda familin mami suke zaune. Nafisa tana zaune a kusa da big sister, ta haɗe cikin gizina kofi da adon yellow a jiki, fuskar ta kuwa ta sha make up mai kyau da tsari, sai fidda daddaɗan ƙamshi take. Gabanta ne ya faɗi lokacin da aka shigo da Aisha wajenta, ta gefen ido take ƙare mata kallo. Aisha kuwa da son ganin ƙwaƙwaf, har an gama ba da ita ga dangin miji suna niyyar miƙewa. Ta ɗan yaye gyalenta kaɗan tana kallon wacce ake cewa ita ce uwar gidanta. Wani mummunan faɗuwa gabanta ya yi lokacin da ta yi arba da Nafisa, da ta hakimce kan wata arniyar kujera tana sakin murmushin yaƙi. Kambu! Aisha ta ce tana jin kamar ta maƙure Sima da ke gefenta. Saboda haushi, janta kawai ake don sam hankalinta ya bar jikinta. Kenan munafuntar da Sima da Halimsi suka yi suka ƙi faɗa min gaskiya? Ta sake faɗa a kubule lokacin da aka ajiye ta gefen bed ɗinta. Yaye lulluɓin ta tana watsa wa Sima mugun kallo ta ce, "Amma Sima, ban san ba kya ƙaunata ba sai yau. Wato haɗe kai kuka yi kuka munafurce ni ko?" Duban ta Sima ta taƙaice ta ce, "Kamar ya mun munafurce ki, me muka yi miki?" A hasale ta kasa ta ce, "Dan me yasa ba ku gaya min gaskiya game da matar Sadiq ba? Aka ƙi gaya min ko? Aka ƙi gaya miki ko kika ƙi tsayawa a faɗa miki?" Halimsi ta ce ita ma a hasale, don wani hassada take ji Aisha ta auri miji, su suna yawo ba mashinshini. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.